To masu bibiyan mu kenan, yanzu haka gwamnan jihar Kano Aminu da Abba Kabir Yusuf tare da shugaban hukumar Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa inda suka gana su da yanzu haka gashi nan.
Zo bango da Allah. Zo bango da Allah.
Eh. Live. Okay. Suka hada da wasu.
Tsare mutuncin imanu.
Wallahi alazim.
Kada gida su ce mun
Kawai interview sai ka zo kai leading. Da gwamna ya kuma.
To mun gode, mun gode.
All right.
Kowa ya ɗauka.
Bismillah, Umar. Umar, lead. Bismillah, ba da malam ba da Bismillah, yawa. Yawa, yawa da
Shugaban yan jarida. Ina
Za ka riƙe ina zuwa ba ta rabu ba.
To waye zai magana?
Ni ne.
Bismillah, Prof.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, sakataren zauren haɗin kan malaman Kano.
To gashi a yau na a fadar gwamnatin jihar Kano domin kawo wannan abu. Ko me za a bayyana mana dangane da inda aka kawo wannan ziyara?
To, a zaure ya ji abin da ya faru na daga wato ɗan saɓani da Igifta tsakanin kwamandan Hisba da kuma gwamnatin Kano. Sannan zaure ibibiye ra'ayin mutane da yawa ciki da wajen Kano, ana ta kiraye-kiraye da don Allah a yi sulhu, lallai a yi sulhu a samu masu. Shine zaure ya ɗauki gabaran ganawa da mai girma gwamna, sannan ya gana da kwamanda janar na Hisba, aka sami maslaha da sulhun da al'umma suka yi ta neman a yi.
Kenan na fuskanta yanzu za a iya cewa kawo yanzu maganar da ake ta yi a baya na cewa shugaban hukumar Hisba ya bar aiki, kenan yanzu ya dawo zai ci gaba da
Ya dawo aiki, zai ci gaba da aiki cikin aminci da yardar Allah.
To wani albishir za a yi wa al'ummar jihar Kano musamman a yanzu da ya dawo aiki?
To babban albishir shine an kada sheɗan. Kullum aka ga fitina to sheɗan ne ya ratsa. Eh, sheɗan ne ya kunna ta, kuma Kullum ana so a kada shaiɗan, don haka mutane su yi ƙoƙari su ci gaba da addu'o'in alheri, su ci gaba da baiwa Hisba da 'yan Hisba haɗin kai da gwamnatin Kano, su yi wa gwamnatin Kano addu'o'i na gari. To, English ba shi. To, the coalition of ulama and NGOs in Kano State, Muslim organizations in Kano State, received with shock the incidents that occurred between the Commander General of Kano State Hisbah Board and the Kano State government. And members of the council collectively and individually have had several calls in and outside Kano regarding the situation, some requesting for clarification, some for more information, some suggesting that something must be done to avoid any discord. So that was why the coalition took up the challenge and met with His Excellency, and he magnanimously accepted for an intervention and reconciliation. And then we met with the Commander General, who also equally accepted. Each has accepted for peace and tranquility. And Alhamdulillah, we call on all people of peace to continue praying for the peaceful coexistence of people in Kano and in Nigeria and worldwide.
Does this visit in any way nullify or voided the purported resignation of Sheikh Daurawa?
Oh yes, it did. It did. Alhamdulillah.
Thank you.
The coalition is very happy and we are glad and we appreciate all the efforts made by people of peace who have been calling for this reconciliation.
Thank you.
Ga sako, ga guzuri.
Okay, to masha Allah.
Hausa bashi.
To masha Allah.
Okay. Yes.
Damu.
Dakta.
Magana ta kare ba.
I need something now.
Mai girma DG.
Malam, Allah ya ƙara albarka. Shugaban hukumar Hisba kenan, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya kawo suka gana da mai girma gwamnan jihar Kano bisa dambarwar da ake ta yaɗa a jihar Kano bisa yadda aka ce ya ajiye aiki daga wannan hukuma, inda yanzu haka za a iya cewa za a alƙawaranta wa al'ummar jihar Kano cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yanzu haka ya dawo kan kujerarsa ta wannan hukuma ta Hisba.
An yi ba, yau ba.
Baya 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 da Allah. Hannunka kaɗan a
Amma ɗan kare.
Ina ce aman ne?
An gyara.
A ni so nake ku gama.
Ka kare ni.
Ni wani hoton.
Ya yi jawabi.
Ya audio ne?
Na'am. Eh, amma ba shi jawabin ba.